A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Haruna Sardauna, ɗan takara mai neman shugabancin matasan jam'iyyar APC a zaɓen da ake ƙoƙarin yi a faɗin tarayyar Najeriya na jam'iyyar na shugabannin jihohi a jam'iyyar APC na jihar Yobe.
A jiya ne muka samu labarin cewar Gwamna Mai Mala Buni ya yi fatali da bukatun matasan jihar Yobe ta ƙarƙashin wani kwamiti da ya kafa domin gudanar da shi wannan zaɓe.
To, ɗan jarida, kafin mu yi nisa a tafiyar mu, bari tukunna na gyara maka kalamanka. Kalman Gwamna Mai Mala Buni ya yi fatali da buƙatu na matasa, wannan ba ƙaramar kalma ba ne. Mu mun san waye Mai Mala Buni. Tsakaninmu da shi alaƙa ne ta kai tsaye, ba ta indirect ba, alaƙa ce ta indirect. Mu mutane ne, mu muna ɗaya daga cikin ɗalibansa na siyasa waɗanda muke almajirai a gidansa, wanda muke ɗaukan darasin siyasa a cikin gidansa. Mun san waye shi, mun san dangantakan tsakaninsa da matashi. Ba a taɓa, a iyaka sanayyarmu da shi, ba a taɓa kaiwa wani ƙuduri gaban Mai Mala Buni da sunan na matasa ne ya yi fatali da ita ba. Na biyu, ina so ne maka ƙarin haske a kalmar da ka faɗa.
Amma kamar yadda muka samu labarin cewar gwamnan ya yi fatali da bukatun, kai kuma kun samu labarin haka?
Eh, irin wannan raɗe-raɗen yana ta yawo, shi ya sa ma na samu kiran 'yan jarida da dama. Ban yi niyan amsawa ba, amma saboda na ji raɗe-raɗen ya yi yawa, shi ya sa na yi gudu na taho gidan, na taho da kuka kira ni domin na zo na yi ƙarin haske a kai kanka da kake faɗan wannan abun da kuma al'umman da suke faɗa cewar gwamna ya yi fatali da bukatun matasan jihar Yobe. Gwamnan jihar Yobe bai yi fatali da bukatun matasa ba, shi yasa nake so na maka ƙarin haske. Gwamnan jihar Yobe ya kafa kwamiti ne a matsayinsa na democratic leader. Ya kafa kwamiti waɗanda za su je su tsara al'amuran yadda za a gudanar da zaɓe, kamar yadda jam'iyyar APC ta zaɓi consensus a matsayin tsarin zaɓen da za ta gudanar, kuma consensus a cikin kundin tsarin mulkin jam'iyyar ne. So wannan kwamiti suna da haƙƙi, shi ma Mai Mala Buni yana da haƙƙi. Ba don komai ba saboda tsari na mulki guda uku ne. Akwai autocratic leadership, akwai democratic leadership, akwai laissez-faire leadership. Mai Mala Buni democratic leader ne, kuma mu mun san shi democrat ne. Ba wai dan yana democratic leader ba, a jinin jikinsa demokradiyya take. Kamar yadda na gaya maka, guda uku ne. Idan aka ce autocratic leader, shine mutumin da zai zartar da dukkan abin da ya ga dama ba tare da shawara ko kuma ba da dama ya saka wasu a cikin mabiyansa a cikin decision ɗin da zai taking ba. Democratic leadership shine wanda zai ba da dama a na ƙasa da shi, shi ma kuma su ba shi dama domin su yi making decision. Laissez-faire leader shine shugaban da zai gudanar da abu, ba zai gudanar da abu ba sai abin da na ƙasa da shi suka tsara. Wato a Hausance ana kiran shi sakaran shugaba. So Mai Mala Buni ba sakare ba ne, ba laissez-faire leader ba ne, kuma Mai Mala Buni ba autocratic leader ba ne. Mai Mala Buni democratic leader ne. Mai Mala Buni abin da ya yi daidai ne na ba da dama a kwamiti su zartar da wannan, su gudanar da wannan al'amari, amma zartarwa yana hannunsa, shi ne zai amince sai ya amince. Mu ko matasa ba a kwamiti kaɗai muka gabatar ba, mun gabatar da buƙatunmu a kwamiti. Mun je mun zauna da ita, mun zauna da sakataren kwamiti, wato mai taimakawa gwamna a ɓangaren siyasa da majalisa, Honorable Ajerima Bularafa. Mun shigar masa da buƙatunmu na matasa, amma mu ba mu ba da ƙarfin gwiwa cewar wannan kwamitin za su yi mana adalci ko kuma za su duba abin da ya dace su yi abin da ya dace a ce an baiwa matasa ƙudurin da suke nema ba. Amma mu mun san cewar kwamitin daga cikinsu akwai waɗanda muke tare da su, wanda inda ja in ja za a yi, za a kai ruwa rana da su akan lalle sai an yi buƙatun matasa. Amma waɗanda ba sa tare da mu ko kuma waɗanda ba sa son matasa sun fi rinjaye, shi yasa ba mu yi bacci da idon abin nan ba. Mu buƙatunmu a gurin Gwamna Mai Mala Buni ne muke nema na ya amince da ƙudurin matasa, saboda mun san cewar shi ya saka influence ɗin abin da ake so a yi na gata a matasan jam'iyyar APC na ƙasa ma, ba wai na jihar Yobe ba. So saboda haka Gwamna Mai Mala Buni gwamnatinsa ta matasa ce, kuma bai taɓa ƙudurin matasa bai taɓa shigowa gabansa ya ture ta ba. Saboda haka ku gyara wannan kalaman, kuma masu jama'an da suke fitowa suke yin fasara a wannan abin da ya faru jiya na cewar gwamna ya fatali da bukatun matasa, ba haka ba ne.
Kuma ina sake mai kira a matasan jihar Yobe da su kwantar da hankalinsu. Wannan abu ne wadda aka yi shi aka tura gaban mai girma gwamna domin ya amince da shi. To a fa abin da aka yin ne fa ake yin raɗe-raɗensa, gwamnan bai amince da wannan abin da aka yi shi ba. Har sai ya amince ne kuke da ƙarfin gwiwan ku fito ku faɗa. Saboda haka duk wani wanda yake rubutu ko kuma yake yin wasu kalamai a daba, a teburin mai shayi da cikin kasuwanni da cikin unguwanni da ko'ina, ya dakata da yin magana. Mu mun san cewar har yanzu gwamna bai yi approving ɗin wannan abun da aka ce an kai a gabansa ba. Mu ko muna tabbatarwa gwamna ba zai amince da wannan abun ba har sai ya saka ƙudurin matasa na tabbatar da cewar sun samu wakili a cikin shugabancin matasa a cikin shugabancin jam'iyyar APC na jihar Yobe. Wannan shine gaskiyar magana.
Yanzu idan na fahimce ka, kana son ka ce wa matasan jihar Yobe su kwantar da hankalinsu, wannan abu da wannan kwamiti suka yi ba wai shikenan jabbar kalam ba.
Wannan shine abin da nake so matasa su sani cewar shi abin da kwamitin suka yi daidai ne, abin da Mai Mala Buni ya yi daidai ne. Shi democratic leader ne, mutum ne wanda yake ba da dama a mabiyansa su aiwatar da abu, abin da suka aiwatar idan suka kawo masa, shi ma ya saka abin da zai yi, ya kawo gudumawansa sosai abin nan a zartar da shi. Wato har yanzu aiwatarwa ne aka yi amma ba a zartar da shi ba. Zartarwa yana hannun shugaba mai cikakken iko ne, wato gwamnan jihar Yobe, Honorable Mai Mala Buni. To saboda haka duk abin da aka aiwatar in dai ba a zartar da shi ba, ku tsaya ku saurara har sai an aiwatar da shi. Mu muna mai tabbatar da cewar bukatun da muka shigar a gwamnan jihar Yobe, bi iznillahi ta'ala zai amince. Kuma matasa, kamar yadda ake zaman zulumi, ina mai tabbatar muku, ku duba ni, ina ɗaya daga cikin 'yan takara wanda na fito na jajirce na kallon cewar mun samu wannan abun ɗin. Amma ƙarfin gwiwan da nake da shi ya fi mutanen da suke ta zama suke kallon cewar kamar an yi wani abin da ba shi ne ba. Mu bi iznillahi ta'ala muna da ƙarfin gwiwan cewar duk abin da zai je shi gaban gwamna, duk abin da zai je shi gaban gwamna Mai Mala Buni, to tabbas matasa za su samu dukkan wani biyan buƙata da suke nema a gabansa.
To amma Sardauna, tun da cikin raɗe-raɗin nan da ake yi har da wata kujera da ake neman a saka muku da ita a nan Yobe ta Kudu, me zai hana ku karɓi wannan kujerar ku mai da addar ku?
Eh, to ni ma kamar yadda kake faɗa, ai su ma kwamitin ba su sake ba. In gulma ne da jita-jita, amma aka ce wai rumors is the element of truth. In ka ji abu jita-jita yana fitowa, to zai iya kasancewa. Na samu labari game da matakin da ake so a ɗauka na ƙoƙarin cewar za a yi shifting ɗin kujerar state youth leader daga wannan zone ɗin, daga Potiskum zone zuwa Damaturu zone, wato gabashin jihar Yobe. Wannan kuma na san cewar abu ne wadda a lissafin siyasa idan aka ce za a yi hakan nan ɗin, dole za a samu matsala. Wato abin da ya sa na ce dole za a samu matsala, shi lissafi na siyasa guda ɗaya ne. Na ɗaya, abin da ake so a duba, Potiskum zone, tsarin siyasar mu ya bambanta da na sauran wasu zone ɗin. Idan ka je ka zone A, gaskiyar magana tsarin siyasar su dattawa ne suke gaba, matasa suna biyo su a baya. Amma idan ka zo ka zone ɗin nan, matasa suna da rawar da suke, suna iya canja akalar siyasar zone ɗinmu. Duk wanda yake ɗan siyasa ne ya san wannan lissafin. Wadda a halin da muke cikin nan kuma akwai ƙorafe-ƙorafe da yake tasowa har ga Allah. Ka san mu fadancinmu a gwamnati, biyayyarmu a gwamnati ba na mu zo mu faɗa mata ƙarya ba ne, shi yasa ake mana soyayya na musamman. A duk shi gwamna mutum ne mai son gaskiya. A duk lokacin da ya kalle mu yana ba mu attention, saboda ya san mu ba masu zuwa yin fadancin karya shi ba ne, mu masu zuwa yin fadancin taimaka masa ne. Mu muna faɗa masa gaskiya ne a kullum. Gaskiyar magana, a Potiskum zone, musamman ƙaramar hukumar Potiskum, akwai ƙorafe-ƙorafen matasa wanda yake tafiya. Yau in ka tsaya ka duba a kaf matasan da suka samu dama a gwamnatin nan, babu wanda aka ƙarfafa masa gwiwa wanda zai iya kashe wutar siyasa na naira 10,000 in dai ta layin abun nan ne a yanayin da ake ciki. Wadda in ka duba wasu zone ɗin kuma matasar an ƙarfafa su, Mutanen yankinsu sun taimaka, an yi pushing a gaban gwamna, ya amince, an ɗaga musu kafa, suna iya yin abubuwan da suke kashe wutan matasa. Amma in ka duba a zone ɗin nan ɗin da akwai ƙalubale waɗanda ƙorafe-ƙorafe ya yi yawa, wanda ya kamata gwamnati ta duba ta gani wannan kujera na shugabancin matasa a kawo mana ita wannan zone ɗin, kuma a ƙarfafa mana ita yadda za ta iya kashe wutan siyasa, yadda za ta iya kashe wutan ƙorafe-ƙorafe, yadda za ta iya kashe dukkan wani adawa da zai taso. Domin kasan jihar Yobe babu PDP. PDP a jihar Yobe ba sa nan, sai lokacin zaɓe political marketers suke tasowa, sai su zo su yi mobilizing ɗin youth a yi wani abin da bai dace ba. Amma mu ba mu da jam'iyyar PDP. So ina mai tabbatar maka, idan aka ba mu wannan kujera a wannan zone ɗin, zai taimaka wajen kashe ƙorafe-ƙorafen 'yan jam'iyya da kuma kashe wutar adawa na wannan 'yan political marketers da suke zuwa lokacin zaɓe idan yayi, amma bayan zaɓe babu su, babu labarin su, ba mu san da su ba sai lokacin zaɓe. So wannan kujera za ta taimaka a wannan zone ɗin. Kamar ni yadda nake maka magana, ba wai don son kai ba, idan an bani dama, ni gwargwadon hali na san cewar ina da kyakkyawar alaƙa da matasar wannan zone ɗin, kama daga wanda political marketers suke rinjayen su da kuma waɗanda suke cikin jam'iyya. Muna da kyakkyawar alaƙa da su, waɗanda za mu nuna musu cewar ga abin da ya dace, ga abin da ya kamata. So wannan shine abin da nake so matasa su kwantar da hankalinsu. Mu mun fito haikan da naikan, muna neman kallon cewar mun kare musu martabansu. So kuma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Saboda haka duk wani abu da zai zama na tashin hankali ko kuma na nuna rashin amincewa ko bijirewa a tsarin da ake gudanarwa, a'a, wannan ba namu ba ne. Mu sani cewar abin da kwamitin suka yi nan daidai ne, shugabansu ne ba su dama. Abin da shugaban ya yi shi ma daidai ne, daman democratic leader ne, ba laissez-faire ba ne da zai amince da dukkan abin da sai abin da wasu suka kawo zai amince. Sannan ba autocratic leader ba ne wanda sai abin da ya ga dama zai yi. Shi mutum ne wanda yakan ba da dama a mutanen da suke bayansa, in ya ba su dama a duk wani abin nan da decision da zai yi making. So wannan shine abin da nake so na tabbatar maka.
To yanzu daga ƙarshe, duba da wannan kwamiti dai yanzu ya riga ya gama ma'ana yanke hukunci kuma ya tura wa mai girma gwamna Mai Mala Buni. Zuwa yanzu wane irin sakamako kuke tsammani daga mai girma gwamna?
Jiya akwai wani daga cikin mabiyanmu ya zo shi a firgice. Suka zo su a firgice, hankalinsu a tashe. Suna kallo na sai jikinsu ya sanyi. Suka kalli ina mu'amala na, ina harkokina. Ni abin da na sani a yanda na san Mai Mala Buni, babu wani buƙatu na matasa da za a kai masa ya yi fatali, kuma buƙatunmu yana gabansa. Wallahi tallahi kafin su yi zaman nan hankali na a tashe. Amma after sun yi zaman nan hankali na a kwance. Ba don komai ba, saboda kafin su yi zaman mun yi nazarin me za su aiwatar, saboda mun san ba mu da rinjaye daga cikin masu son matasa a cikinsu. Kuma shi kansa mai girma gwamna ya san cewar mu matasa ba mu da rinjaye a cikin masu aiwatar, wanda yake ba su daman, kwamitin da yake ba su daman aiwatar da dukkan wani abu da ya shafi wannan al'amari na zaɓen shugabanni. Amma da aka gudanar, abin da muka sani ne ya faru. So na me hankalinka zai tashi? Ba mu yi adalci a kanmu ba idan hankalinmu ya tashi. Abin da ka sani zai faru ne ya zo shi ya faru. Amma abin da muka sani zai faru shine daga ƙarshe za a kai abin gaban mai girma gwamna, kuma zai tsaya, zai duba, zai gani da idon basira, zai aiwatar da abin a siyasance yadda abin da ya dace zai gudanar. Ba wai sai abin da aka kawo masa zai aiwatar ba. Mutum ne wanda sai ya duba me ya dace da al'umma, me ya dace da matasa, me ya dace da kowa da kowa yake aiwatarwa. Wannan abin da dattawa ya dace da su ne suka aiwatar. Shi kuma zai duba, shi shugaba ne, ba zai taking side ba, zai duba abin da dattawa suka aiwatar da abin da matasa suka aiwatar. Sai ya ɗauka, sai ya haɗa, sai ya ba da abin da ina mai tabbatar muku matasa. Nan da kwana, nan da awanni 40, jihar Yobe za ta ruɗe da murna da farin ciki da annashawa kamar yadda ake zaman zulumin nan. Ni a yanzu kan ina cikin farin ciki saboda na san meye Mai Mala Buni zai iya aiwatarwa. Shine adalci, shine abin da ya dace, shine abin da ya dace da siyasa. Wannan shine ya saka ni cikin farin ciki da ƙarfin gwiwa.
Kirana da kuka yi, ko wanka ban yi ba, rigan bacci ne a jikina, hula kawai na sako, ga nan wandon bacci ne a jikina. Na yi maza maza na amsa wannan kira, na zo ni domin na tabbatar da cewar wannan sako da yake cikin raina na farin ciki ya isa kan matasa. Awa 44 na bayar, murna zai dabaibaye social media, kafafen sadarwa, murna zai dabaibaye takardun jarida, murna zai dabaibaye rumfunan masu shayi, murna zai dabaibaye cikin anguwanni, kulbi kulbi da dukkan inda ka sani matasa suke zama. Saboda dukkan bukatu na matasa, ba mu nemi abun da yawa ba, barantana a ce ba za a yi mana ba. Gaba ɗaya abin da muka gabatar bai wuce kujeru guda huɗu ba a cikin 37, a cikin sama da kujeru 30. So saboda haka dukkan abin da muke yi din, muna da ƙarfin gwiwan cewar dan kujeru uku zuwa huɗu zuwa biyar da gudu gwamna zai amince mana da shi. Bi iznillahi ta'ala za ku ji abin da zai faru. Wannan shine.
Yanzu Sardauna, duba da wannan kwamiti ya zauna ya gama yanke hukunci kuma ya tura wa mai girma gwamna Mai Mala Buni. Idan wancan raɗe-raɗi da ake yi na cewar akwai wata kujera da ake son a saka muku da ita a nan yankin Yobe ta Kudu, akwai wata shawara da kuke da ita ko kuma wani sharaɗi?
Eh, ba mu da sharaɗi, ba mu kai ba, mu masu biyayya ne a gwamnati, amma muna da shawara. Kamar yadda na faɗa maka a baya, sunana Comrade Haruna Sardauna. Comrade nawa is not by name, is by action. Kuma in ka ji an ce comrade, wasu sun maida cewar ɗan gwagwarmayan da yake yin adawa a gwamnati ne. A'a, dukkan wanda yake cikin gwamnati yana mata biyayya, ƙoƙarinsa ya yi gwagwarmayan kare martaban wasu, ko da shi zai sha wahala wasu su ji daɗi, so ɗan gwagwarmaya ne. Wannan shine abin da nake so mutane su sani. Mu kuma a dukkan harkokinmu da muke gudanarwa na siyasa, mu masu biyayya ne, amma ba masu fadanci ba ne. Shi mai fadanci kullum yana rusa shugaba ne, saboda yana duba me zai yi wa shugaba daɗi, ko da zai batar da shi ya gaya masa. Mu masu ba da shawara a shugaba ne. Kamar yadda na faɗa maka a baya, Potiskum Local Government da akwai ƙalubale. Matasanmu har yanzu babu ginannen wani matashi wanda gwamnati ta gina shi wadda zai iya kashe maka wutan siyasa. Ka san wutan siyasa baya mutuwa sai da kuɗi. Akwai buƙatan yau idan wani abu ya taso, matasa suna so su je su Bauchi, inda na taron siyasa ne in suka zo. Kai a matsayinka na ɗan siyasa, wakilin gwamnati, a matsayinmu na wakilan gwamnati, mu kashe wannan wutan, ba sai an je wani waje ba. Amma ba mu da irin waɗannan ƙarfin. Shawaran da zan bayar shine, gwamnatin jihar Yobe an amince mata, gwamnan jihar Yobe an amince masa, majalisa ta amince masa ya ɗebi advisors guda biyar a jihar Yobe. Ƙorafe-ƙorafen da ake na jihar Yobe nan, idan abin da waɗannan wakilan suka zartar, suka aiwatar ya faru, shine muna ba shi shawaran da ya ba da kujerun advisor a matasa guda biyu a Potiskum Local Government. Saboda Potiskum Local Government ita ne duk wani abu da ka sani na siyasa yake tasowa a ciki, kuma na gaya maka irin tsarin siyasar namu. Shi ma kuma gwamnan nan ɗan Potiskum ne. Idan Buni Gujba Local Government ita ne local government ɗinsa, in yana da wani local government na biyu, Potiskum ne. Saboda a nan Potiskum ya yi siyasarsa tun na yarinta har ya girma. Dukkan iyayen gidansa wanda ka sani na siyasa, wanda suke nuna masa siyasa, 'yan Potiskum ne. Dukkan waɗanda suka masa huɗuban siyasa har ya ƙware ya kawo matakin da ya kawo ɗin nan, su waye ne iyayen gidansa? Irin su Usman Maina Goje ne, wazirin wannan na Fika, Yariman Fika. Irin su Malam Adamu Ciroma ne, su ne iyayen gidansa, su suka yi training ɗinsa. Shi cikakken ɗan Potiskum ne, ya san menene a siyasar Potiskum. Abin da nake gaya maka, mun sha zama da shi, ya fito ya min analysis, ya nuna min siyasar Potiskum, abin da ban sani ba, ya ce, "Sardauna, ga abin da yake tafiya, ga abin da yake tafiya, ga abin da za ku yi, ga abin da za ku yi, ga abin da za ku yi." Ka san mu ɗalibansa ne. So wannan shine abin da nake so na tabbatar maka da cewar mu shawara za mu bayar a wannan gwamnati, ba sharaɗi ba. Ta yi ƙoƙarin kallon cewa ta ba da kujerun advisor nan guda biyu a cikin garin Potiskum, saboda za su taimaka wajen rage, ko kuma in ce kashe wutar duk wani ƙorafi da matasa suke yi na cewar matasan Potiskum Local Government ba su samu dama ba. Shi gwamna Mai Mala Buni, kaf a tarihin demokradiyyar jihar Yobe ba a taɓa yin gwamnan da ya samu karɓuwa a gurin matasan Potiskum irinsa ba.
Shi ne gwamnan da zai shigo Potiskum ya ratsa ta daga gabar, ya keta ta daga yamma, ya shiga ya yi rally ya wuce, kowa zai fito yana son barka, ana ɗaga masa hannu, ana farin ciki, ana annashawa. Ko an yi gwamna ɗan garin nan ba shi da ƙarfin gwiwan yin abin da Mai Mala yake a cikin garin nan. Duk farin jinin Buhari kafin ya zo karagar mulkin jihar Yobe, kafin ya zo karagar mulkin Najeriya, ya zo ya ratsa daga cikin garin Potiskum, ya kalla abin da ba daidai ba, domin har jifansa an taɓa yi. Shi kaɗai ne Mai Mala Buni Allah ya masa baiwa na kwarjini, na farin jini, ya haɗa jinin tsakaninsa da matasan Potiskum Local Government. Saboda haka mu muna yin tuni a mai girma gwamna, mu kuma muna ba shi shawara da ya duba idan wannan kujera da muke nema na shugabancin matasa na jam'iyyar APC, matasan Potiskum, in muka nema ba mu samu ba, ya dube mu da kujeran advisor guda biyu za su taimake su a siyasarsa. Na ba shi wannan shawara, bi iznillahi ta'ala idan ya kasance mai amfani da ita zai kalli fa'idarta. Wannan shine abin da zan faɗa.
To, mun gode da wannan lokaci da ka bamu.
Na gode sosai sosai.